Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu da bibiyan mu a wannan shafin mu na Facebook mai suna Ammar Abu Okasha. Barkamu da sake saduwa a wannan yammaci, ko mu ce rana ta ainihin Alhamis, ana iya cewa 11 ga watan Safar, shekara ta 1444, wanda ya dace da ainihin 8 ga watan Satumba, shekara ta 2022, a cikin karatunmu na Talkhis Sifatu Salatun Nabiyyi min at-takbiri ila taslimi ka annaka taraha. Ma'ana littafi mai karanta da kai practical yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gabatar da sallah tun daga kabbar harama har ma abin da ya tafi sallama daga ainihin sallah. Wannan shi darasin mu na huɗu, kashin mu na huɗu a cikin wannan karatu na wannan littafi mai albarka. A kashin mu na uku, darasin mu na uku, mun yi bayani akan alqiyam, tsayuwa a cikin sallah da hukuncin ta, da kuma bayani akan abin da ya shafi a yanda ya kamata mutum ya tsaya, ko kuma da ainihin yadda ya kamata mutum ya sallah a zaune, duka mun siffanta. Yau malam zai mana bayani akan as-salatu fi safinati wa ta'ira, ma'ana hukuncin sallah a cikin jirgin sama da kuma jirgin ruwa. As-safina shine jirgin ruwa bato, at-ta'ira shine jirgin sama. Malam zai mana bayanin hukuncin yin sallah a cikin jirgin ruwa ko ainihin jirgin bato. Malam ya ce wa tajuzu salatul farida fi safinati wa kadhalika at-ta'iratu. Malam ya ce ya halatta, akwai halaccin cewa mutum ya yi sallar farilla a cikin jirgin ruwa bato, ainihin jirgin ruwa bato kenan, wa kadhalika at-ta'ira, haka ya halatta mutum ya yi sallah a cikin jirgin sama. Malam ya ce walahu, sai dai na gare shi, an yusalli ya fihi ma qa'idan, yayi sallah a zaune. Ya dai na gare shi yayi sallah a zaune, iza khashiya ala nafsi suquta, idan yake tsoron yana iya faɗuwa ana cikin tuƙi, ana cikin jirgin teku, jirgin ruwa. So akwai wato akwai muma lalle akwai girgiza. Idan ka ce sai ka sallah a tsaye haka, Allahu akbar, kai ruku'i, kai sujada, mamaki a yadda ka cikin ruwa a wuce da kai, kai wannan yayi sanadiyar rayuwarka ko kuma wani makamanta haka. So kaga nan gurin dole kana iya mai dole ka zamna. Shine ma da ya ce walau, sai dai na gare shi fa, kal yayi garaje in jama'a, attention tal wuta, an yusalli fiha qa'idan, yayi sallah ainihin a zaune, idza khashiya ala nafsihi as-suquta, idan yaji tsoron ma kanshi cewa na iya faɗuwa. Ko jirgin sama, wala ko guna kuje kun je gilgije, ga jirgin na haka, na haka, na haka. Duk wanda yake hawa jirgin sama ya sani. To ya ga ka miƙe haka, Allahu akbar, cikin jirgin sama kake sallah, ba ma ki ka haɗo ka bige wani ko ka haɗo ka ji ma kanka. Shi kuma musulunci addini ne mai sauƙi, addini ne mai kare lafiya, addini ne mai kula da imani da kuma kare lafiyar wasu. Shi yasa bai ma yadda kana cikin jirgin zaka sallah ka miƙe Allahu ka, ya halatta ka zauna kai a zaune a nitse saman kujerarka ta jirgi, ka yi kabbara, ka yi sallah ka lafiya lau. Ko cikin bato a zaune kake, ka kama wani abu ka riƙe, ka yi sallar ka lafiya lau. Ka bayyana malam zai mana bayani ma halaccin ma ka riƙe wani abu a cikin jirgin ma saboda kada ka hwale domin ka yi wannan sallah da malam zai bayani a nan gaba. Malam ce waya juzu, malam ce ya halatta an ya'tamida fi qiyamihi ala umudin aw asa likabari sinnihi aw da'fi badanihi. Malam ce waya juzu, ya halatta gare shi ga wanda zai sallah a cikin jirgin ruwa ko jirgin sama, an ya'tamida fi qiyamihi, ya jinginu ko ya karu a lokacin tsayuwarsa a cikin sallah, ala umudin, a mana ya dan kishingudu ko ya riƙe wani gimshiki. Ya halatta ya kishingudu cikin wani gini ko kishingudu cikin wani umud, wani gimshiki haka, ko ya kama kujera ya yi sallah dan kar ya faɗo. Misali ya mana Allahu akbar, sai ya riƙe kujera dan kar ya faɗo, ko ya riƙe wani ƙarhe a jikin jirgi, ko ya riƙe gaban bato din, ko ya riƙe wani ice, ba dan ko ba sai dan me? Saboda ya kar ya faɗo ko dan ya sallah cikin nutsuwa. Shine mace ya halatta ma in ya ce a tsayin zai yi, ma dai bayani akai yana iya zama ko to in ma a tsayin zai yi, ya halatta ya riƙe wani mashingini ko ya riƙe wani gimshiki ko ya riƙe wani sanda ko ya riƙe wani gimshiki ko ya dan jinginu ko ya riƙe kujera dan yin wannan sallah. Aw asa likabari sinne, ko ya riƙe wata sanda wanda zai takwaru a jikinsa saboda yawan shekarunsa, ma'ana lattijo da bai iya tsayuwa a cikin jirgi ya yi sallar wannan. To malam ya ya dan kawo abin da ya shafi a mana ya kawo wani matokari ya riƙe. Sannan wannan hukuncin da malam ke bayanin gurin ba yana cikin jirgi kaɗai ba, malam na bayanin hatta ba a cikin jirgi ba, tsoho bai iya tsayuwa a masallaci ma ya halatta in dai ba ka iya tsayuwa ka ɗauki wata sanda saboda tsayi ka tsufa da yawa ba ka iya tsakarkin sanda ka riƙe dan ka tsaye kai sallah. Wannan ba ya a cikin jirgi, wannan hukunci na shumuli ya shahi ko da cikin masallaci ne ka shingidi da wani cikin bakala ya kaɗan shingidi da wani gini ko da wani umud.
Daga cikin umudin masallaci, gimshi daga cikin gimshi masallaci, dan ka jinginu kai sallah a nitsa, ya halatta, ba ya a cikin jirgi ba. An gane ko? Yake cewa au da'fi badani, ko rashin ƙarfin jiki, baka da ƙarfin jiki, baka da cikakken lafiya. To ba wai sai a jirgin sama ko a jirgin teku, hatta a masallatayya ya halatta ka shinginu da wani abu saboda baka da ƙarfin jiki, baka da lafiya, baka iya tsayuwa ka yi sallah a nitse. To saboda jikinka ba shi da ƙarfi, baka da ƙarfin jiki, malaci ya halatta ka shinginu da wani abu, ko kuma ka tsaya da sanda, ka riƙa sanda, ko ka dan jinginu jikin katanga haka yi sallah, duk ya halatta insha Allah. In Allah da nan zamu dakata. A darasin mu na gaba, darasin mu na biyar, za mu bayani akan aljam'u bainal qiyam wal qu'ud, halaccin hada tsakanin ko kuma halaccin yin sallah da a tsaye da a zaune. Ma'ana mutum ya sallah a tsaye kuma da a zaune. To ta yaya ne mutum zai sallah a tsaye kuma da a zaune? Shi ne darasin namu na gaba insha Allah, wanda zamu yi bayani. Wannan malam zai mana bayani akan hukunce hukunce insha Allah. Dan wa, wannan bidiyo muna kullum muna faɗa ka riƙa yada alheri, dan mun samu alheri a social media, mu riƙa yada zuwa ga al'umma domin su amfana, mu yi tare a cikin lada insha Allah. Cikin group, cikin Facebook, kai share shi, kai partage cikin group ka, cikin mutane, kowa ya amfana domin ka samu lada. Iya abin da zaka amfani a data kenan. Allah sa mu gane insha Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni ne naku kamar da kusan Ammar Abdul Mumin Muhammad. Kuskure da muka yi, Allah ya yafe mana, saboda akwai ƙarancin ilimi da ƙarancin shekaru da tunani da makamantan su, a kuskure. Allah ya yafe mana insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.